Ingallo, na san waƙar Ingallo tun ina yaro. Wanda yanzu kawai dai tuna ta na yi waƙa a kai, amma na san ta ne tun ina yaro. Saboda na san Ingallo gaɗa ce. Ana gaɗa wayyo katara ta mara ta Ingallo na ciwo. So kawai dai yanzu ne na zo zan yi waƙa, kuma abin ya faɗo min, kuma na saka a cikin waƙa.
Kawu Ɗan Sarki.
Hajjaju.
Me yasa duk waƙoƙinka mutane suna tunanin kamar kana saka batsa a ciki? Wani darasi kake so jama'a su koya daga waƙoƙinka? Yanzu misali, a matsayinka na mawaƙi, ina kake ganin bambancin tsakanin mawaƙan Najeriya, musamman a nan arewa, da mawaƙan Nijar? Ya aka yi ka fara waƙa a masana'antar Kannywood? Ka yi wata waƙa mai take Ingallo.
Ingallo. Haka ne.
Menene kake nufi da wannan waƙa?
To.
Mecece ma'anarta? Sannan kuma wani saƙo kake so ka isar wa al'umma? Wace irin kyauta ne aka taɓa yi maka da ba za ka iya mantawa da ita ba? Yanzu misali, da za ka ba wa masoyanka shawara game da rayuwa, game da yanayin da suke kallon waƙoƙinka, me za ka ce musu? Farko an ganka a tafiyar 13-13, sai kwatsam sai aka ga ka bar 13-13 ka koma YBN. Me ya faru a wannan lokacin? Can ba a samu bane ba ka dawo nan? Kana da niyan barin waƙa?
Insha Allah.
Mutum biyu zan baka sunayensu. Ya ka sauke da kai kuma? Kawu Ɗan Sarki. Ina wannan tafiyan?
To.
Yawwa, Abdul Ahmad.
To.
Rarara.